Sai kuma harafi na biyu wanda ke sa'un. To idan an ce wa mutum ya rubuta da sa'un, sai idan ya furta kalmar mai ɗauke da harafin, idan ya furta da kanshi kuma ya furta ta ba daidai ba, ya zo wajen rubutu sai yake amfani da sinu, wanda shi ma hakan kuskure ne. To misali, idan an ce wa mutum ya rubuta kalmar thumma, to ga ta nan haka thumma take, wacce take nufin sannan. To idan mutum an ce masa ya rubuta thumma, sai ya je furta ta ce summa, to kenan idan ya zo wajen rubutu haka zai rubuta summa. To hakan kuma wannan kalmar ba daidai ba ce, ta canja mana. To summa yana nufin guba. To abin da ya dace a yi idan an gaya muku kalma, ku nutsu ku ji ya aka furta kalmar. Kamar yanzu wannan harafin an ce thumma, amma idan kuka je kuka yi rawar kai zan ce, kuma kuka je kuka furta ta ba daidai ba, ko kuma ba ku nutsu ba wajen sauraren kalmar, sai ku je ku rubuta ta kamar wannan ta kasan wacce muka ce ita ma ba daidai ba ce, sai ku rubuta summa, sai ku canja ma'anar kalma gaba ɗaya. Kun ga hakan shi ma kuskure ne.